أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suka buƙaci a kawo magani wanda yake magance matsala ta rashin jin daɗi ko rashin ɗanɗano ko rashin sha'awa ko rashin gamsuwa a lokacin jima'i, ɓangaren mace ko ɓangaren namiji, to a yau insha Allahu ga wannan fa'ida ga masu fama da wannan matsala, su yi ƙoƙari su jarabta ta, insha Allahu za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Kuma ko da mutum yana jin daɗi amma akwai ƙarancin sha'awa ko kuma ƙarancin nishaɗi, shi ma zai iya amfani da wannan fa'ida. Kuma tana wanke mara, tana magance sanyi da amosanin mara. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine za a samo garin hulba, za a samo babban cokali guda huɗu, za a samo garin kanumfari babban cokali guda biyu, za a samo garin girfa babban cokali guda ɗaya. Za a haɗe su guri guda, sai a riƙa ɗiban babban cokali guda ɗaya, za a sa ruwa kofi 3, za a ɗora a kan wuta, sannan a kawo sukar nabat. Ana sai da shi a Islamic chemist, yana nan dunƙule dunƙule fari, yana da zaƙi in aka tauna shi. Aka zuba wannan haɗi a cikin wani tukunya haka ko wani mazubi wanda za a iya ɗora a kan wuta, sai a sa wannan sukar nabat ɗin cokali guda, za a sa babban cokali a ɗebo, sai a zuba shi a kai, a haɗa, a tafasa shi. Sai ya tafasa sosai a sauke, sannan a tace. To yanda za a amfani da shi shine za a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare. Za a yi wannan haɗin na tsawon sati 3, mace ko namiji duk za su iya amfani da wannan fa'ida. Insha Allahu a cikin kwana 4 duk wanda yake da wannan matsala ya amfani da wannan zai yi mamaki ƙwarai da gaske. Mace ko da bushewa take, in ta yi amfani da wannan za ta zama mai ni'ima da sha'awa. Ko da mace irin wacce ba ta son jima'i ne, in ana jima'i da ita tana cewa ba daɗi, tana jin zafi ko ba ta so a taɓa ta saboda rashin jin daɗi, in aka yi wannan insha Allahu za a ga canji ƙwarai da gaske. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha mai albarka ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.